تعرفنا بها إياه. Wato shugabanninmu da suke wannan guri, wannan ayari mai girma, wannan taron maulidi, wato taro ne na musamman. Kaga Shehu Atiku yana gurin nan, Shehu Mai Hula yana nan, Shehu Sani Kafinga yana nan, Shehu Malam Tijjani yana nan, Shehu Malam Abduwa ina nan. To kaga zuwan waɗannan gurin nan ba fa ƙaramin ma'ana ba ce. Mataki na farko kenan. Abu na biyu, a zahiri mutane suna kallon surar da suke kallon wannan taron namu da muke yi wannan na maulidin nan, akwai matuƙar buƙatar a yi bayani don a canja kallon taswirar wannan taron, ya tashi daga yadda ake ganinsa daga muƙamin farko, kowa idawo isan cewa shi wannan taron meye ma'anarsa, me ya ƙunsa, wane saƙon yake so ya baka. Farko farko, shi wannan taron shi ne mashhadin manzan Allah na rafa'u zikiri. Rabbul Izzat yana cewa: "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak." Sai ce mai kuma? "Wa rafa'na laka zikrak." Na daga ambatanka ya Rasulallah. Duniya za ta rayu ne da sunanka kullum yana yawo a kanta. Duk sakan ɗaya ba zai yiwu ya wuce ba a faɗi sunanka ba. Da haka waɗansu sai su dinga ɗauka wannan taron da ake biki ne kawai, a zo a yi kasidu, a yi liƙe-liƙe, a gama, a yi raye-raye, a tashi. Abin ya fi ƙarfin haka. Dalilai guda biyu. Dalili na farko, kowa a nan yana buƙatar ya samu wani operation a cikin zuciyarsa na cewa ya san wane dalili Allah ya ambaci shugaban da muka zauna a nan saboda shi, wane dalilin ya sa ya ambace shi da suna Muhammadu. Abu na biyu, ka yi hailala, ka yi istighfari, ka samu safa'i na zuciyarka don ka samu sanin Allah. Ba za ka gane girman shugaba ba sai ka samu jin girman Ubangiji a zuciyarka. Ka san me Allah. Ɗazun nan a gun Ashifa nake faɗa, wani bawan Allah, na shiga gidan Sarkin Kano Ado a zamaninsa, Allah ya ji kansa. Da muka shiga sai yake cewa, jiya wani abu ya same ni wanda ban taɓa jin abu mai daɗinsa a duniya ba. Ce me ya faru? Yace da safe sai ya faɗi sunan wasu mutane abokan zamansa, na shi bafade ne dama, to wasu fadawa 'yan uwansa, ya ce da wani da wani da wani nan suka zo suka dinga ci min mutunci, suna zagi na, suna aibata ni, suka zazzage ni. Ina ta tunanin ya zan yi da su. Malam, sai da daddare kaman ƙarfe 9, ice sai na ga an buɗe wannan ƙofar, sai nuna mana wata ƙofa.
Ice daga kaina ba sai na ga mai martaba sarki ne ya fito ba. Ya zo guna ya tsaya, ya ce da ya kira sunana, ya ce, "Wani, na ji duk abin da aka yi ma, to ba ruwanka da su, ni ne na zaunar da kai a nan, don haka karka kula su." Sai ya ce, "Kaga, billahi lazi, tun da Allah ya lice ni ban taba jin abu mai daɗin wannan abun ba. Sarki ya kira sunana ya ce kuma ya ban haƙuri." Ice ni ba ji ne gwanda su dawo su ci gaba da duka na ba ma, saboda wannan martabar da ya samu, saboda shi ya san ma'anan meye sarki. To mu kuma khaliqu kulli shay'in fa'alun lima yuridu, shine yake cewa da manzon Allah, "Qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaquluna." Ya shugaba, kai haƙuri, na san duk abin da suke faɗa kafuran nan yana damunka, amma kai haƙuri, fa innahum la yukazzibunaka. Amma ina gaya ma, ni ne mahalicin kowa, mahalicin komai, ba wanda ya isa a duniya ya ce kai ba gaskiya ba ne. To inda ka san Allah, ka san Allah, wannan sirrin da Maulanmu Shehu Ibrahim yake cewa ifadatuhu minhu ilaihi fahalani mahayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu. Yace wallahi yadda sirrin halar Allah yake tahowa, yake tahowa, yake kwararowa zuwa halar annabi, yace wallahi in dai hakika ka san Allah, to zaka gane cewa shugaba ma ba za a iya ganin sa ba, ba ma za a iya zuwa inda yake ba in ka san ma'ana yadda yake. Saboda me? Nan shehu yana kawo maka wata ma'ana ta cewa yadda Ubangiji yake, yadda yake da iko da jabaruti, yadda yake da jin kibriya'u, yadda ya halitta, sai dai ɗan adam ya sa mata ido. Ka duba ƙasar nan fa da ya halitta, wannan ƙasar da muke ciki, masana ilimin kimiyya sun ce a kaso 100, kaso 71 duk ruwa ce. Duk kaso 71 na duniya ruwa ne. Tafi Pacific Ocean, ba inda za ka je ka ce nan ne ƙarshensa. Kaso 29 da irage, yawan mutanen da suke duniya sun ce biliyan 8 ne, mutum miliyan 8,000 su ne suke raye a doron ƙasa yanzu. To wannan biliyan 8 ɗin, har a busa ƙaho, wannan 29 da irage, to duk yawan ɗan adam ba zai cika guda biyar a ciki ba har a tashi alƙiyama. To wannan fili ɗaya fa kenan na wannan halittar duniyar. To Ubangiji yana da duniyoyi duniyoyi. Wani masanin kimiyya ya gaya min, ya ce a cikin tawagar 'yan uwanta, ita wannan duniyar su biliyan 400 ne a unguwa ɗaya. To wannan unguwar guda su biliyan 400 ne ba, amma bayan su akwai wasu kuma tawagar, su ma sun fi biliyan 400. An ce an haɗa unguwoyin sun kai kamar tiriliyan 10. To wannan wanda ya faɗa wannan tiriliyan 10 gaba ɗaya yake cewa ni ne rabbul alamin, ni ne ubangijinsu. To kai kuma ya Rasulullahi, kai ne rahmatul alamina. Duk inda nake rabbu, kai kuma rahmatul alamina ne kai a gurin. To yanzu da Allah, ta hanyar sauƙi zaka gane wannan annabi, ta hanyar sauƙi zaka ce ka san ma'anar wannan taron da muke yi yanzu. Saboda haka ya zama wajibi yan uwa mu dinga amfani da damanmu, mu dinga amfani da damanmu.
Ka yi ƙoƙari ka gane cewa shugaba fa ba wasa ba ne. Duniya kaf Allah ya ce wasa ce. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun, la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Allah ya faɗi haka. To ya Ubangiji, akwai gaskiya a duniya? Sai ce da akwai. Waye gaskiya? Sai ce ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Ga alhaqqu nan ya zo. Alhaqqu fa sunan annabi ne. Alhaqqu sunan annabi ne. Shi sa na sha gaya wa mutane, duk lokacin da Allah zai magana da ɗan adam kan maslaharsa, to yana yi masa ta usulubin da zai fahimta ba tare da wahala ba. An kafa hujja da ayan nan, huwa allazi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah ne ya kage halitta, sannan zai kashe halitta kuma sai ya dawo da su. Allah ya ce da halittarsu da dawo da su bayan sun mutu, dawo da su ɗin ya fi min sauƙi. Yanzu kaga da kai ake magana a matsayin ana so ka fahimci me ake so a yi, ko? Amma in ya zo mashhadin Annabi Muhammad, ina ruwansa da wannan ƙa'idar? Watsar da ita yake yi. In yana zancen annabi wannan, saboda shi ai na Allah ne, baya tunanin wai ko za ka gane ko ba za ka gane ba. A'a, zai gaya maka shugaba ne kawai, ka ce na yadda, na sallama maka. Saboda mashahidunsa, yadda Allah yake kama abun, wallahi ba da wasa ba ne. Ranar da ya ce Zaidu ɗan Harisata ɗansa ne, zai gaje shi, shi ma zai gaje shi. Kaga sai aka dinga cewa Zaidu ibn Muhammad, ko? Allah ya yarda da haka? Eh, wallahi ba zai yiwu ba. Wannan halara tawa ce kurum. Wannan halara tawa ce. Shi annabi na Allah ne. Na Allah ne. Kaga ai zai iya cewa daga yanzu kar wanda ya kuma cewa Zaidu ɗan Harisata ɗan Annabi Muhammadu ne. Ko ba haka ba? Ba yi kenan ba? Haba malam. Saboda shi ne alhaƙu. Ta ina aka kamo maganar? So fa kurin yake cewa ya ce da su waɗannan wa ma ja'ala adi'iya'akum abna'akum. Jauharin fa kenan. Amma saboda ƙasaita shugaba malam, daga inda aka ɗauko maganar ma ce ake, ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Tunda ka san shugaba sai ka firgita. Duk malaman tafsiri da suka zo gaban ittaqillaha sai kowa ya ja burki ma. To za ka iya fassara nan gurin? Me za ka ce in an ce za a yi ma jarabawa ka za ka soma tafsiri? Saboda ka yi digiri ko a larabci, a ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, fassara mana ita. Ce ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Ubangiji, sai a ce to ka ɗan dakata, kar ka fara tafsirin nan. Ba za ka yi tafsirin ba wallahi, saboda baka san ina aka dosa ba ma. Suka ce to nan me Allah yake nufi? Ce to gaskiya wallahi ba wanda ya san me Allah yake nufi a nan. Saboda shugaba yana cewa wa anal mahi allazi yamhullahu biyal kufra. Duk wanda kaga ya daina shirka yana bauta wa Allah, ni aka sa aka goge shirkan nan a jikinsa. To yau kuma ana cewa da shi ittaqillah. Duk inda ake bauta Allah, manzo Allah ya ce ni aka sa aka goge kafircin wajen, sai aka samu damar rinƙwafa wa Ubangiji. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina. Kaji abin da ya faɗa. Ba yadda za a yi mushriki, Allah ya ce ya daina shirka, ya daina haɗa ni da wani, hatta ta'tiyahumul bayyina.
He bayyinatu ta zo tukunna. To wace ce bayyinatu? Allah ce a rasulun min Allah, wani bajimin annabi ne, kuma daga nan fadar zai taho. Ya tulu a nan gurin ce ya tulu suhufan mudahara a mashhadinsa na rasulun min Allah. Amma an rasulun min anfusikum ne, sai ka ji ana azizun alaihi ma'anito harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma in ya fito daga hadratu zatil aliyati, sai ka ji ana ya tulu suhufan mudahara. Iyaka kenan. Fiha kutubun qayyima. Saboda haka wallahi malam, kaga da Shehu radiyallahu anhu, kaga da ikwararo wannan magana, da iji abin da Allah yake faɗa kan wannan ka'idar, in zai zancen shugaba, maganar wai ka ce ma za ka gane me ake nufi, ai wannan bata taso ba. Tun daga sahabbai sun ja layi malam, suna yi masa cappa, mun yadda ko mu mutu ko mu rayu a kanka. Allah ya ce wannan kun ƙayatar da ni. Eh, laqad radiyallahu anil mu'minina. Yaushe? Amma duk ba tare suka taho tun daga gida ba, amma yau gashi sun yi wani abu, sai Allah ya ce wannan abin na ji daɗin sa. Eh, laqad radiyallahu anil mu'minina. Tun shekara da shekaru ma suna tare da shugaban ko, amma yau ya ga sun yi layi, ga Kamilu Zati a zaune a ƙarƙashin bishiyar nan, suna cappa, suna caran mu ba a kanka ba, a bakin komai yake ba. Ya ce yanzu zan ba ku satifiket mai ƙarfi. Sai laqad radiyallahu anil mu'minina. Ya Rasulullahi, wannan mu'minan din na yadda da su. Gashi ko yana cewa ridwanu minallahi akbaru, ya kankanuwar yadda Allah ta fi duniya da lahira gaba ɗaya. Amma ya ce ka gaya musu duk yadda ta na ba su. Me yasa? Yaushe? Sai ce iz yubayunaka, saboda na ga suna sa hannunsu a cikin hannunka, suna cewa sun ba da ransu, ransu ba bakin komai yake ba kanka. To shikenan, wannan wace irin daraja ce? Ba ita ce bai'atul ridwan ba? To shikenan, sai aka sake dawo aka ce da shugaba an kashe sai na Usman. Sai shugaba ya ce a to yanzu in ɗazu dan kanku kuka yi min mubaya'a, shikenan, amma yanzu ina buƙatar ku kuma yin layi. Kowa imin mubaya'a zai tsaya tare da ni, ko ya rayu ko ya mutu, saboda an kashe Usman. Sai suka fara, aka sake bin layi, saboda shi shugaba alhaƙu ne. Sai Allah ya ce to ni ma bari in sake jawabi. Na ce radiyallahu anhu, radiyallahu anil mu'minina ɗazu, to yanzu zan sake wani bayanin da yafi wannan yanzu, tunda yanzu shugaba ne yake muradin wannan. Ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Isa daga nan shehu ya ce ahabuka ijlala, billahi allazi ya rasulullahi, in banda tsoron ka ba abinda nake ji, saboda mashadinka yafi ƙarfi na. Innal ladina yubayi'unaka, haƙiƙa waɗanda suke sa hannunsa suke mubaya'an nan da kai. Sai ya ce inna ma yubayi'una Allah. Na ba da assignment satin jiya, na ce duk wanda yake karatun soro a Zaria, duk wanda yake karatun soro a Zaria ya rubuta inna ma, gobe ya tafi da ita makarantarsu. Me inna ma ɗin nan? Haɗari ce, tashin hankali ce malam. Da ya ce ka annama yubayi'una Allah, to ba wata magana malam, magana ce kamar ta kowane gama gari. Amma da ya ce inna ma, wallahi duk iliminka da Allah an tsinka carbinka a wurin nan. Sai dai ka ce na yi haƙuri, na sallama maka. Wannan ba a yi wannan zancen don wani makhaluki ya gane ainihin abin da ake nufi ba. Kuma shi Abdullahi ne wa Rasulu. Sai dai Allah yana so kowa ya shiga hankalinsa akan wannan annabi, girmama shi, a so shi, ka ba shi lokacinka gaba ɗaya don ka samu tsira, ka samu albarka. Mutanen Zaria, muna gaishe ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa.